Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 20. Kwanar ta biyu ta dawo normal kamar ba ita ce aka yi wa aiki ba, kuma har lokacin bata sanya abin da ta haifa a ido ba, sannan bata tambaya ba don bata san haihuwa ta ba. Ɗaukar ta an cire mata ciwo ne. Mai dota, yau kwanaki 2 amma ban jikin nemi ganin yaron ba. Wani yaro momi? Sai momin ta rasa abin cewa, yaron da kika haifa mana, yar renin wayo, kawai kina wani abu kamar mara hankali, alhalin kin san komi, ba wani bacewar tunani da kika yi sai iskanci. Kallata ta tura baki ta ce, momi, ni dai ki raba ni da Uncle Mahmud, sam shi bai iya magana ba, sai ya yi ta mutane ihu har ya sanya musu ciwon kai. Ke zan malam fice daga ɗakin nan ko ranka ya ɓaci. Wanda kare bai wanda ka daɗi bai yi masa komi. Amma momi, kina jin ta fa tana zagina. Mai ƙarya dai ɗan wuta ne, ta farta cikin murguɗa masa baki. Kin ganta ko momi? Gabaki ɗaya ta gama raina ni. Dota, ki daina rashin kunya kin ji? To momi na bari. Uncle Mahmud ka yi haƙuri, ba zan sake yi ma murguɗe ba. Tsaki ya ja, ya fice amma bisa mamaki sai ya kasa mance murguɗen da ta masa. Murmushi ya saki cikin shafofin nasa tare da gyara zama ya tsotsi lips nasa cikin furta, shege yarinya mai kama da aljanu wurin kyau. Kai kuma mai kama da ifritai wurin zalunci ba? Da hanzari ya waiwaya bayarsa, ya arba da Hamid zaune a backseat yana aikin latsa waya. Anya likita kai mutum ne? Tambayi kanka tunda tare maka tashi. To na sani. Ko zaman Turai an samu canjin lamara? Ficewa Hamid ya bar masa motar, don haka nan kawai yake jin zantukan Mahmud na ɓata mashi rai. Ji banza. Kawai to sai dai ka mutu, don yanzu na soma kiran mental aljana. Ya furta cikin masifa kamar Hamid ɗin na gabansa. Yana shiga momi ta watso masa rara sosai. So su iyaye cikin dariya dunkule hannu alamar jinjina. Ya ce da girman kujerar momin bebi. Ruma tuba nake yi. Kaga malam, wuce ka amso mata yaro. Ɗaukar alhakin yayi yawa. Wato saboda ka san ka shirya tsiya shine ka liƙa wa yaro cuta wai bai da lafiya. Ba yanzu za a soma bashi nono ba. To ka makaro dan na harbo jirgin naka. Ƙaryar da ka girba bai samu shiga ba. Kai momi, da gaske ba shi da lafiya ne. Ina gama ba sai ya sha nonon ba tunda ya soma shan madara. Hamid, wuce ka ɗauko shi ko in saba maka. To momi. Ya amsa tare da ficiya tun tana jiran ya dawo har ta miƙe ta bayansa. Ta same shi yana duba wani yaro da ƙyanda ta masa mugun kamu. Hamid, me yasa kake son ki yi haƙuri momi, wallahi ina sallamar wannan yaron zan ɗauko shi. Kira waya ka ba da umarni a kawo maka shi yanzu. To. Kiran wayar ya ko babu jimawa nurse ta iso ofis ɗin da yaron. Momi ta amshe shi ta fice. Sai da ta koma Umma ta iso cikin girmamawa ta gaisar da ita. Yaron ta miƙa mata tana cewa kin gansa har yau bai sha nono ba saboda cin zalin irin na Hamid. Ya salam, baya da lafiya ne gomi? Lafiyar salau, to me ya kawo yi masa horo da abu mafi daraja a gare sa? Wa ya sanin Muhammad idan ya shigo zai amsa tambayar. To Allah ya kawo shi. In ji dalilin wannan ɗaukar alhakin. Umma ta matsa gaban Ruma Sa'u wacce ke raba idanu tana sauraron bayanan tare da auna inda suka dosa. Buɗe ya shakin jiru mata? Umma, yaron waye? Naki ne. Ina ce sai an yi aure ake haihuwa. Eh, sai an yi. To ni yaushe aka yi min aure da zaki ce bebi na ne? A ruwa kika sha. Umma ta farta cikin ɗaure fuska, wai gudun kada ta kuma jefo mata tambayar da amsarsa zai yi wuyar samuwa. A ruwa kuma? Eh, maza ba shi nono, kin ga ya so ma kuka. Ba momin ta bashi tunda ita tana da aure, ke ce zaki bashi. Juya kai ta yi ta ce wallahi ban buɗe jikina kowa ya gani. Ai momi ta yi min faɗar buɗe al'aura. To ani da momin ki ne babu bare wanda zai gana. Allah umma ban son ganin yaron, wani haushi yake bani. Kirji na bugawa yake da na kalli fuskarsa. Dan Allah ki bawa momi shi, ba zan iya ɗaukar sa ba. Ke ban san shirme. Riƙe sa na koya miki yadda zai sha. Kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin sakowa da sauri. Momi ta kama ta, is okay daughter. Daina kuka, yaro ne dai. Baki so ko? Eh, to shikenan. Bari a kyautar da shi kawai. Eh, a bama duk mai so. Ta amsa cikin kuka. Umma ta koma gefe ta zabga tagumi riƙe da yaro. Momi kam sai aikin rashin take yi kan ta yi shiru amma tamkar zuga ta take yi ma.
Momi, ni ban gane lamarin ba. Kawai sai a ce na haihu alhalin ba a yi min aure ba. To Allah ban amsar yaron, a tafi kogi a jefa shi, tunda Umma ta ce a ruwa na sha. Ai kam can zan kai shi yanzu nan. Hamid ya amshe zancen. Yauwa Uncle Hamid, ka kai shi can dan Allah, don wallahi tsoro yake bani in na kalle su, na ciwo yake ma. Ta yi magana cikin rintse ido. Kawo shi Umma, na kai shi inda ya kamata. Cikin sanyin jiki Umar ta miƙa masa ya fice da sauri. Momi ta rufa masa baya. Dakata Hamid, yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Mene Momi? Sanya wa dota tsanar yaronta. Wallahi Allah Momi, ban taɓa wannan zancen da ita ba, ki yarda da ni. To da kace zaka kai shi inda ya dace, ina kenan? Mu karasa ofis ɗin doctor sai ne miki bayani. Suna shiga Doctor Khalil ya miƙe zai fice. Momi ta ɗaga masa hannu, zauna, zauna ai a gabanka, don na san komi Hamid ke yi wa yaron nan da sa hannunka. Murmushi ya saki ya koma inda ya taso ya zauna yana kallon Hamid da ke gyara wa yaron kwanciya a gadon jarirai wanda ya siyo musamman domin bebin. Momi, ki zauna ga guri. Hamid ya nuna mata doguwar kushin da ke cikin ofis ɗin. Zama ta fuska a ɗaure sai ta bashi dariya. Ya juya kai yana sinƙewa. Kai min dariya da kyau tunda kai ma ka koma Mahmud ɗin. Afwan Momi, ke ce na ga sai ɓata da kike yi kamar ni ɗin ba aminin ki ba ne ba. Ina jin ka, kada ka cika ni da salo. Murmushi ya tare da gyara fuskarsa ya koma serious, yayin da Dr. Khalil ya baza kunne don shi ma yana buƙatar sanin manufar Hamid akan yaron. Momi, gidan reno zan kai shi yanzu. Yanzu haka ma mun gama magana da matar, tana Abuja. Ka so ma shaye-shaye ko Hamid? A'a, ina dai son na gama na gane Ruma ta mori ƙuruciyarta. Shekarunta ya yi ƙanƙanta da reno. UK zan tafi da ita ta yi karatu. Miƙo min yaron ya sha nuna mahaifiyarsa tun kafin rashin imanin kai ya kai shi lahira. Mumi, don Allah ki fahimce ni. Kanka ake jifa. Ta ƙarasa ta ɗauki yaron ta fice a fusace. Allah abokina, ina mai baka shawara da kai watsi da abin da ranka ke saƙa maka mara hanyar bullewa. Ka san Allah, Dr. Khalil, Baby Ruma ba za ta yi renon shege ba. Haihuwarsa da ta yi ma ya wadatar. Za ka ja da su Momi kenan? A'a. Zan da yi abin da ya dace zuwa gobe. Me za ka yi? Ka zuba ido, zai bayyana ba da jimawa ba kuwa. To Allah ya bayyanar da kairan. Amin. Ya amsa idanunsa a lamshe. Kuka take iyakacin ƙarfinta lokacin da Momi ke riƙe da hannayenta, Ummu na bawa yaron nono. Wayyo da zafi, ba na son sa wallahi, ya sha na ƙarshe. Ni ku ƙyale na haka nan, wallahi da zafi. Kalaman da ke ta nanatawa kenan, amma bai sa sun ƙyale can ba. Sai da suka tabbatar da yaron ya ƙoshi har bacci ya ɗauke sa. Sai da zufa yake cikin sauke numfashi. Ana sakinta ta hankaɗa yaron, ba don Umma ta yi hanzarin caɓe sa ba, tabbas da ya faɗo ƙasa. Me yasa kike son canzawa daga mai jin magana zuwa mara ji? Momi ta ambata cikin ɓacin rai. Ni ba na son sani, Allah haushi yake bani. Gashi baki kowa ya fi safari, hatta da Uncle Hamid ya fi sa haske. Wallahi kada a ƙara zuwa min da mummuna kusa da ni. Ki shiga hankalin ki Ruma Sawo. Allah zan iya bubbuge ki, babu ruwana da baki da lafiya. Umma ta furta cikin faɗa. Ni Umma, dama za ki buge min baki rashin kunyar nan da na ji daɗi ainihin kuwa, tunda ta zama Mahmud. Momi, Allah ban zama Uncle Mahmud ba, shi fa kowa yi ma rashin kunya yake. Haka ranar ina ganin sa ya rufe Mama Haula da masifa har sai da ce kuka. Yi min shiru da uban surutu kamar ako. Momi ta katse ta. Sake tale baki ta saki kuka cikin kaiwa filo duka. Daidai lokacin Hamid ya shigo da sauri. Ya ƙarasa riƙe hannayenta. Baki da hankali ne kike wasa da lafiyarki akan abin da bai kai ya kawo ba? Ko so kike na kuma yi miki allura? Ni ba su Momi ba ne suka matse ni sai da ya sha wannan. Ta ƙarasa magana cikin tuno masa breast ɗinta da suke a buɗe. Kau da kai ya cikin jan auziya a ransa. Momi ce ta janyo t-shirt ɗin da take sanye da shi ta rufe su, sannan ta kama kunnenta ta matse. Ƙara ta ƙwalla, Hamid ya riƙe hannun Momi ya lankwar da kanta. Tsaki ta ja, ta ce, "Ka matsa min anan ko kuma in kwaɗa maka mari yanzu. Ai komi ta yi kai ne malamanta da zaka wani zo kana mazurai." Allah Momi, ban san komi ba, kawai dai ba ta san bebin ne. Hamidu, ka fita idanun mutum kafin in saba maka. Umma, ku yi haƙuri. Ya furta a hankali tare da ja baya. Ruma Sawu ta riƙo hannunsa tana ci gaba da kuka. Ki daina kuka Baby Ruma. Ko kina son ne miki allura ne? A'a, na yi shiru. Yauwa, hakan nake son gani. To zaka tafi da yaran? Eh.
Ba zan sake ganin sa ba ko? Hakan ke so? Eh Allah, kamar zan mutu nake ji in na kalle sa. A abebin daɗi, ki daina faɗar haka, sai Allah ya hukunta ki, saboda yayi hani da jifar ababen halittarsa da mugayen kalamai, musamman ɗan adam wanda yake halitta mafi daraja ga dukkan halittu. Allah na tuba, na bari to. Very good, smart girl. Yanzu dai bari in kai shi wurin nurse. Hakan yayi miki? Eh, kai shi can ka ce an ba ta kyautarsa. Murmushi ya tare da janye hannunsa ya isa gaban Umma. Ya mika hannu ce, kawo sa Umma. Ba a badawa, yana nan tare da ita sai dai ta mutu. Shin kaddara Allah wa ya isa canza sa? Babu Umma. To ka nusar da ita yadda da kaddara ba wannan shirman ba. Tunda na fahimci maganar ka kawai take sauraro. Ƙasa ya da murya yana cewa ba haka ba ne Umma. Kin ga bata da cikakken tunani. Ba komai ta sani game da kaddarar ta ba. Dole sai ana yi mata dabara kafin ta fahimci lamarin. Miƙo masa yaron Umma ta ya fice da sauri gudun kada Momi ta kawo masa cikas. Umma, Momi ku yi haƙuri. Na kasa jin ƙaunarsa ne, amma tun da Uncle Hamid ya tafi da shi, zan riƙa yi masa addu'a Allah ya raya shi. Babu wanda ya tanka mata ganin hakan sai ta kwanta tare da juya masa baya, ta ci gaba da share hawaye har bacci ya ɗauke ta. Umma, ina tsoron lamarin nan, kada fa tsananin nata ya ɗore da gaske. Ni ma tunanina kenan Aminatu. Ga dai shi ba ta da masaniyar abin da aka yi mata cikin yaron ya shiga, amma yadda take nunawa ya taɓa min zuciya. Ya zame mana dole mu jajirce mai yaƙi da wannan ƙiyayyar tunda abin da ya faru ya riga da ya faru. Wannan shawara ce mai kyau Aminatu. Haka suka ci gaba tattauna lamarin cike da jimami. Washe gari ko da Momi ta gama bata te sai ta fice domin ɗauko yaron ya sha nono, amma sai lamarin cewa tun jiya da Hamid ya ɗauke sa da dare akan zai kai shi ya sha nono bai dawo da shi ba. Ran Momi ya yi mugun ɓaci, ta koma ta rufe Ruma Sa'u da faɗa sai kuka take yi. Suna haka daɗi ya shigo, Muhammad na biye da shi. Me ya faru? Matar Ahmadu? Hubbi, Hamid ya zama mara jin magana. Wai kaga ya ɗauki yaro tun daren jiya babu wanda ya san inda ya kai shi? Shine kika rufe ta da faɗa kamar ita ce Hamid ɗin? Ai duk da haɗin bakin ta komai ya kullu tunda ta nuna ba ta ƙaunar yaron da bai da kaifin komai. Bata san komai akai ba, ni ne mai laifin tunda yaron tare da ni ya kwana jiya kuma ina kallo ya fice da shi zuwa Abuja, kai shi inda fi dacewa da are nesa zuwa lokacin da zan fuskanci ubansa. Hobby, wato kai ne ka mara masa baya akan shiriritan ko? Ba shiririta ba ne diya. Shawarar Hamid mai kyau ne saboda Ruma Sa'u ta yi kankanta da ɗaukar nauyin wani alhalin ita ma ɗaukar nata ake yi. Sannan raba su zai bata dama na samun ingantaccen rayuwa ba tare da tsangwamar komi ba. Ai shi kenan tunda kafi na hangen nesa. Momi ta furta a hankali. Godiya nake Aminatu da sauran fahimta. Amma da an bar min shi renansa ba zai gagare ni ba. A Aminatu, ke da ke fama da kanki ina za a kuma ɗora miki wani ɗawainiyar? Duk da haka na tabbata ba zai zame min mai wuya ba. To ki yi haƙuri, Allah ya sauke ki lafiya. Tare za mu yi rena. Hararar wasa ta cilla masa ta koma bakin gadon da Ruma Sa'un ke kwance. Ta zauna a gefen ta shafo sumarta. Ta jiyo da sauri ta rungume hannun Moma tana matsar kwalla. Yi haƙuri mai dota. Na daina yi miki faɗa. Na gano ba laifinki ba ne, duk na Hamid da daɗi ne. Motsa kai ta cikin shagwaba ta ce, Momi, ki ma za ki haihu ne? Kasa amsawa Momi ce saboda kunya ta ji ya kama ta. Maman ne ya caraf ya ce, eh ta kusa haifo mana ɗan halak wanda sunna ta haifa ba irin na kai Mahmud, fice ka jira ni a mota tunda har yanzu baka yi hankalin iya furta kalamai ba. Dadi ya katse sa. Afwan daɗi. Bakin nawa ne ya kasa amsar gyaran da ake ta yi masa. To ai na dab da janyo maka asarar zama manaja kuwa. Ido ya ware Momi ta maka masa rara. Murmushi ya matso ya dafa karo Masa'u ya ce, Allah ya baki lafiya. Wata rana ki zamo cikakkiyar likitan ƙwaƙwalwa domin taimakon mahaukata danginki. Momi kina jin sa ko? Yana kiran mahaukata ne dangina. Tagumi Momi tai tana bin da idanu dan ta rasa bakin magana. Dan lamarin Hamid da Mahmud ya soma fin karfinta. Mahmud, daga yau na kuma ji ka kira ta da mahaukaciya a bakin aikinka. Wayyo daɗi na tuba, na bi Allah na bi ka kuma na bar sake kiranta da sunar hauka kuwa. God, kafin shi kanka. Marmashi ya tare da ficewa bayan ya cilla wa Ruma Sa'u harara a fakaice. Dr. Khalil ne ya shigo ya bata magani tare da yi mata allura ya fice a hanzarce ganin yadda Momi ke yi masa kallon tuhuma. Hamid ya isa garin Abuja lafiya ya kuma kammala komai bisa nasara. Ya juyo ba tare da ya ziyarci gidan Salabi ba kamar yadda ya kudurta cewa idan ya isa zai je.
Ana sallar Magrib ya shigo garin Kaduna, direct masjid ya nufa. Sai da ya sallaci isha'i sannan ya nufo gida. Ya watsa ruwa ya sha mai kauri, domin tun safe bai ci komai ba sai ruwa da ya ta sha. Jikinsa ne ya saki duk yadda ya so ziyartar asibitin kasawa ya. Ya gyara kwanciya a doguwar kushin, babu jimawa barcin gajiya ya ɗauke sa. A can asibiti kuwa, Momi ta hana Daddy wucewa sai Hamid ya dawo, ganin har ƙarfe 10 babu alamun zai zo. Daddy ya taho gida bayan ya kuma bata baki, dan yanzu Momi ta zama a lallaba. Abu kaɗan zai bata mata rai ta hau sababi, wanda Daddy yake mata uzuri da cikin jikinta. Sai da Daddy ya kammala shirin barci, misalin 11:30 ya fito zuwa faɗin Hamid. Mahmud ya samu zaune yana aiki a kwamfuta, yayin da Hamid ke barci saman kujera. Wurin Mahmud ya nufa ya zauna yana kallon abin da yake. Da kyau mutumina, himma da aiki ba shiga rago. Dariya ya ji ya fuskanci Daddy. A ina son zama MD ne, shi ya sanya na sa raina son zakulo ayyukan ci gaba wanda zai amfani kamfanin. Ina yaba maka aina, dama irin ku kamfani ke marhaban da samuwar ku gare ta. Allah ya taimaka. Amin. Insha Allah gobe zan zo da bayanan da na tattara wanda zai kawo haske sosai a tafiyar. Masha Allah. Da ma a ce Aminatu na wurin nan fa, daga aikin jarumin zama Mahamudu. Kai Daddy, ni ba na son ta san abin da nake dan ba yabawa za ta ba. Ba ka san addar ta kenan? Ina so mana. Kaga kenan dole ta samu labari. Amma Daddy, kada ka sanar mata yanzu. Ina so sai komai ya kammala. An so mu amfana da basira ta tukunna. Shikenan. Yadda kake so hakan za a yi. Thank you, Daddy. Ba komai, ci gaba da aikinka. Bayan ya fice Hamid ya tashi, idanu Mahmud ya zare. Dama kana jin shigowar Daddy kai likimo? No, fitarsa na ji kawai. Okay to, ya gajiyar hanya? Fine. That is good. Motsa yatsu Hamid ya suka ba da sauti, ya saki miƙa tare da jan salati. Mahmud ya watso masa rara cikin cewa, amma sai na ga kafiye zaƙewa a lamarin mental. You are big mental polish. Wallahi ka ji na rantse, idan ba daina kiran baby Ruma da kalmar ba sai ranka ya ɓaci. Babban banza da wofi kawai. Hamid ya ambata cikin fushi. Mantawa kai, kai ne ni. Aiko da ka ji daɗi in ka zama ni sokon banza kawai. To ya ishe ka haka nan kuma, ko yanzu na rai ya ɓaci. Ba wai sanjawa ne ba, ina nan a yadda ka sani. Tashi Hamid ɗin ya shige bedroom ɗinsa ya faɗa gado. Sam ban jin daɗin yadda kake aibata Ruma Sa'u, Roza. Haka ba na son muna raba hali, domin jiya ba yau ba ne ba. Mun mallaki hankalin kanmu. Wasu za mu ga suna yi musu faɗa, ba wai mu ne za mu riƙa yi ba. Ya furta hakan idanunsa kulle, ba komai yake haskowa ba sai fuskar Ruma Sa'u mai ɗauke da hawaye lokacin da take sanar masa da an bawa yaron nono. Ina jin tausayin ki tun ranar da na so maganinki. Burina ki zama a bar alfaharin al'umma, ki taimake su da iliminki tare da dukiyarki. Abin da suka kasa yi miki a lokacin da kuke tsaka da neman taimako, ke ki masu don mai da alkhairi akan sharrin. Haka Hamid ya kasance cikin jero zantuka duk akan Ruma Sa'u, har wani lokacin bacci ya kuma ɗaukarsa. Washe gari tare suka isa asibitin cikin shiga iri ɗaya na suit maroon colour. Sai suka fito tuyin sak, sai dai ɗaya fi ɗaya haske. In ka gansu ba ka ce su ne jiya suka samu matsaniya ba, domin cike da walwala suka shigo suka fito gida har zuwa asibitin. Umma suka samu zaune cikin ɗakin tana karyawa. A kaga 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya sun jero gwanin sha'awa. Ta ambata cikin fara'a da farin ciki. Dariya suka yi tare da zubewa a saman kafet suna gaishe ta. Ta amsa tana ci gaba da zolayar su. Mami ta fito daga toilet riƙe da brush, ita kanta sun burge ta, murmushi ta saki. Ta zauna a saman farar kujera. Mun tashi lafiya Momi? Suka ambata a tare. Lafiya kalau samari. Ta amsa cike da fara'a. Lamarin da ya bawa Hamid ƙwarin gwiwa, ya tashi ya iso gabanta, ya sunkuya cikin raɗa ya ce, I'm sorry, ba dan ni ba, kada ki tada zancen, wallahi ba zan kai sa inda zai cutu ba. Tun kafin ta haihu na tsara hakan, kuma sai da na bincike sosai game da wurin kafin na samu ƙwarin gwiwar kaisa. Idan ta warware zan kai ku wurin ki shaida. Shikenan Hamid, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin. Wai gulma me kuke yi ne Momi da ba a so mu ji? Mahmud ya furta a cikin marmashi. Gulmar ka so ma zama magidanci, aure kake so. Hamid ya amsa masa shi ma cikin marmashin.
Dariya Muhammad ya kyalkyale da shi yana kallon idanun Momi ya ce, "Ai ba za ta bani ita ba." Wa kenan? Umma ta jefo masa tambayar. Diyar Momi. Wani zillo zuciyar Hamid ta ya watso wa Mahmud kallon kana hauka ne? Sai Mahmud din ya sakar masa murmushin mugunta. Wai Rumu Sa'u kake nufi, Mahmudu? Umma ta katse shirin. Eh Umma, Allah in za a bani ita zan rene ta har zuwa sadda za ta kai manzalin cikakkiyar budurwa. Allah ya tsare mu da mugun ji da na gani. Yanzu mai dota ta rasa mijin aure sai kai? To wallahi tun wuri ka dawo hayyacinka. In ma ka koma shaye-shayenka ne, to ƙwayar ta faɗa maka gaibu kuwa. Oh Momi, mai da wukar. Ni ma me zan yi da ita? Wasa nake yi wa likita dan na ga ya zaƙe da yawa, bisa ga dukkan alamu ya kamu da ƙaunarta. Dan ya nuna tausayawa gare ta shine zaka juya lamarin ta wani sigar kuwa? Allah Momi, kauki tuhume sa, ruwa baya tsami banza. Wai haka Hamid, kana son auren dota? Momi, ki rabu da zancen broza. Wai kin manta shi da iya kulla shari? Mutum bai ji bai gani ba ya ce a gabansa aka yi lamarin kuma ya kafe akan haka ne? Ban manta ba kam. To sharansa ne ya motsa ya biyo ta nan siga kuma. Ka dai ji tsoron Allah, likita ya furta cikin serious. Da tsoron ka nake ji? To shikenan. Gaskiya zai yi halinsa muna da ararrai. Ko ma dai meye ne, mu dai namu addu'a ce. Duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar ga rayuwar Ruma Sa'u. Amma babban burinmu shine ganin ta dawo tunaninta. Umma ta furta cikin taushi. Tabbas haka ne Umma. Za mu kage da yin addu'a. Allah ya warware da baibayin da ke kewaye da rayuwarta. Momi ta amsa. Amin ya rabbi. Hamid ya amsa. Mahmud ya miƙe ya masa sallama zai wuce ofis. Allah ya bada nasarar neman halal, Mahmudu. Amin Umma. Har ya fice ya dawo. Momi, ke ban ji addu'ar ki ba. Na yi azaci, amma tun da ka fi son ji a fito a fili, to Allah ya tsare ya kare. Amin dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya amsa cikin shafawa a fuskarsa. Yana fita Hamid shi ma ya fice bayan ya duba Ruman Sa'u ya ga barcin nata yayi nisa. To masu saurare, a nan za mu dakata.